أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 17 ko 18 ne?
18.
18 ga watan 11, 2024 ko? To, 16 kenan? 16 ga watan 5 ko? 1446. Wa yafsudul hajj bil jima. Shine nan ne? Ko ba nan ba ne? Eh? Ya ce aikin hajji yana ɓaci da jima'i. Mutum ya kusanci iyalinsa, aikin hajjinsa ya ɓaci. Dama yanzu, idan da matarka ka tafi ko? In ka tafi da matarka kuka sadu da juna, to aikin hajji ya ɓaci. Shekara mai zuwa sai kun sake. Kuma a raba tsakaninku, kar ku daɗa. Ko? In waqa qabla al-wuqufi, in ka sadu da matar fa kafin a yi tsayuwar Arfa, ka ɗaura aikin haji, kafin ka je Arfa sai ka kusanci iyali, aikin haji ya ɓaci. Ka ɓata shi. Au ba'dahu, ko kuma an je Arfa an dawo, qabla tawaful ifada, qabla tawaful ifada, kafin kai tawaful wajibi, tawafin aikin haji. Saboda in an je an hau Arfa an dawo, shi fa aikin haji kamar tashin kiyama ne. Yanzu in aka ce yau 8 ga wata, to so ake a ga kowa a Mina, kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa zai dinga shiga, wannan su taho, wannan su taho da ɗaiɗai da ɗaiɗai. So ake kai azahar a Mina, kai la'asar a Mina, magariba, isha, asuba, ranar 8 ga wata fa kenan. Da haka wannan lokaci ake so duk alhazan nan wajen miliyan 10 ko miliyan 5, so ake su tattara a wannan gurin na Mina. Da haka kaman kwanciyar kabari ce. Kowa ya zo, wannan ya zo, wannan ya shigo da ɗaiɗai da ɗaiɗai, da biyu da biyu da biyar biyar da goma goma. Sai an gama hallara a Mina. An gama hallara. To nan ne matattarar da alhazai za su taru kafin tafiya Arfa. In suka taru a nan, wahe gari da safe, sai a ce to kowa ba a so a gan shi a Mina, so ake ya tafi Arfa. Kaga mutane wajen miliyan 5 ɗin nan sun fito tututututu, kowa Arfa yau tsinke. To kamar an busa ƙaho ne, kowa ya fito daga kabarinsa. Ko? Kamar an yi busar ƙaho ne, kowa ya fito daga kabari, Arfa ake zuwa. Kowa in ka gan shi ya yi wa Arfa tsinke, kowa wajen mutum miliyan 5 ba, ba dubu ba, ba 100,000 ba, miliyan 5. Saboda haka ya ce ba a so a ga kowa. Ana jimawa sai ka zo ka tarar da Mina ba kowa. Kamar an yi busar ƙaho, kowa ya fito daga kabari. Ya ce kuma Arfa ake so waje. Kana zuwa Arfa ɗin kuma an ce lallai ka tafi Arfa. Kana ta sauri, kana ta sauri, kana ta sauri. To kana zuwa Arfa ɗin kuma in aka yi sallar azahar da la'asar kuma sai kowa ya tsaya. Kaga kamar tsayuwar hisabi kenan ko? Tun da aka yi, tun ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 Ake haɗa azahar da la'asar a Arfa. To tun wannan ƙarfe 1 kana tsaye, ƙarfe 2, 3, 4, 5, 6 kana tsaye kana ta addu'a, kana ta addu'a, to kamar tsayuwar hisabi ce. Don haka magarba tana yi, magarba tana yi, wannan mutum miliyan 5 ɗin da suka tsaya a Arfa, sai aka ce kuma ba a son mutum ɗaya a Arfa ɗin, kada wanda isal he rana ta faɗi ba a Arfa, sannan a ce kuma kada wanda isalla a Arfa ya Muzdalifa. Kafin bayan magariba fa ake so kai sallar magariba a Muzdalifa ka baro Arfa ɗin. Mutum miliyan 5 a ce rana ta faɗi kuma su yi magariba a Muzdalifa. Kaga aiki ya kai aiki ko? To kamar an gama hisabi ne, kaga dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna kenan. Allah ya tara mutane a guri guda, ya taso su, ya ce su zo guri ɗaya, kuma sun zo, kuma an ce a baro wannan guri a dawo wannan gurin, sun zo, kuma an ce a baro wannan guri a koma wannan guri. To haka aikin hajji yake. In ka je ka za ka tarar da cabban Allah zai tara mutane.
Garanti.
Eh?
Tabbas.
Yanzu akwai addini, akwai wani wasa da ko wasan Olympic ko World Cup ko menene zai tara taron alhazai?
Ba zai yi ba. Babu shi.
Eh?
Babu.
Ka gani? Ko jam'iyya ce take taron ba da tuta ko ba ga wani ba?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. A duniya dai ba wanda yake tara taron musulmi.
Babu.
Eh?
Babu.
Babu. Su dama musulmi Allah ya musu alheri. Ya nuna musu san junansu. Yan uwan musulmi, yan uwa ne su. Kaga aikin haji a yi taron da ba taɓa yi ba. Duk juma'a kuma a yi taron da ba a taɓa yi ba a unguwar.
Anguwa, ƙwarai kuwa.
A wannan garin ko? Sannan in an yi jana'iza ma a yi taro. Ɗaurin aure ma haka. To kaga mutum zai cuci ɗan uwansa bayan ana tara mu muna gaggaisa da juna. Ko? Ni ne. A wannan a tara mu, a can a tara mu. To kaga yanzu sai dan mutum zai, amma ni yanzu idan na ga wannan shekaran jiya ɗin na jiya kai. Shekaran jiya ran Asabar, ran Juma'a ne. Wani ya ɗauki mutane, suka ɗauki mai babur ɗin fa, sabo ne a wajen asayayen tare ne. Aka ɗauke aka ce zai kai su Duja. Kafin su je Dujan suka dirtse suka yanka shi. Saura kaɗan su yanke mar wuyan ma. Kuma suka ɗauke babur ɗin. Suka ɗauke babur ɗin. Suka ɗauke babur ɗin. Kuma suka tafi. Ba shi, ba babur ɗin. Kuma ga sun bar, na jin ko shekara bai ba. Ni na ɗaura masa aure ma a tarayan, ni na ɗaura auren. Na jin ko an yi shekara 2 ne. Kaga ya mutu ya bar mace da ciki ko mace da 'ya'ya. Kuma ga watakila a gidan shi ne yake ci da gidan. Duk wannan lissafin ba zai zo ba. Amma ka kashe shi, ka ɗauke babur ɗin, sai ka rasa mutanen nan anya mu ne kwa?
Mu ne.
Babu zuciya kawai. Zuciya ta bushe.
Kai, ai wai ka kwantar da ɗan uwanka musulmi saboda ɗan babur wannan wanda bai fi miliyan 1 ba ka yanke shi. Ka yi tafiyarka da babur ɗin, ba ran ba babur ɗin.
Su ne sun je ma kuma arhar banza za su yi.
Allah ya sawwaƙa. Imani ne babu. Tunda in ba imani ba tausayi ko? In ba tausayi ko kaga ai dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan ƙarshen duniya ya zo za a yi kisa zai yawa. A yi ta kashe kakkashe mutane haka ba gaira ba dalili. Kai mutumin da aka kashe baka san me kai ba. Shi kuma wanda zai kai kama bai san me kai mar ba. Ha kawai zai zo ya kai ka saboda kawai yana ganin kisa ba komai ba ne. Kuma ka yi kisa ka ɗau babur ɗin, yau albarka za ta tabbata. Shi sa a ƙauye yanzu in ka ce ka kama ɓarawon babur, to in dai ka bayyana shi, To in yi sa'a aka kai shi ba a lalata gawar ba ma ko yi sa'a ko?
Gaskiya ya sa.
Saboda akwai ɗaukar fansa a kansa da yawa. Mutane da yawa suna da ɗaukar fansa akan ɓarawon babur. Allah ya shirya su. Idza waqa qabla aw ba'dahu qabla tawaf al-ifada wa rami al-jamra, da kuma jifan hedan, jifan jamratul aqaba. Wani guri na ana ce masa jamratul aqaba, nan ake jifa, ba hedan ake jifa. Amma wata mace ta ce da mai na jifan sa yadda na ji nihinsa, ce azababbe ka mutu ma, wai yadda ta ji nihinsa kai kai.
So ya sha dutse.
Yawa yawa ya dutse. Wani kuma an ce masa kawai yanzu ka ɗau tsakuwa za ka ce za ka jefa, ka ce Allahu akbar, ka ɗau ɗaya Allahu akbar. Shi alhaji kafin ya kammala hajjinsa ana so sai ya jefa tsakuwa 70. Kaga in ka jefa bakwai ranar 10 ga wata, ranar sallah, za ka je ka jefa bakwai jamratul aqaba. Ranar ashirin da ai bakwai, a bakwai ɗin sau ɗaya, ranar 10 ga wata za ka jefa bakwai. Ranar 11 ga watan sallah babba za ka je ka jefa jamrorin guda uku. Za ka jefa, akwai jamratul aqaba, akwai jamratul wusta, wace ce jamra, sai ka jefa guda uku. Kowace za ka jefa mata tsakuwa bakwai bakwai. Kaga 21 kenan ko? To ranar 12 ga wata ma za ka jefi jamra guda uku, kowace da dutse bakwai bakwai. Kaga 42 ko? Ga bakwai. Tara. 49. Sai kuma ranar 13 ga wata kuma za ka je ka ƙara jefan jamra ɗin nan guda uku, kowace da dutse bakwai bakwai. Kaga dutse 70 alhaji zai jefa. Kuma ka ɗauka ka yi haka, Allahu akbar, ka jefa, ka ɗauka Allahu akbar, ka jefa. Wani kuma in ya zo sai ya sa dutse bakwai ɗin a leda ya ƙulle, ya ta karkare, ya nana wa gurin, ce aniyar ka tabi ka ɗan jaraba biya. Tunda shi ya da yadda ake jefa ko? Wa yawmun nahari aw qablahu, ko kuma ranar sallah, ranar 10 ga wata kenan, ko kuma kafin ranar 10 ga wata ɗin. Ar-rukunu thani, rukuni na biyu, at-tawafu, tawafi. Wala huwa wajibatun, hi tawafi yana da wajibi, wa sunanin yana da sunnoni, wa mustahabatun yana da mustahabai. Wa wajibatu sittatu, wajibin tawafi guda shida ne. As-salamatu min al-hadas wal khabasi, kuɓuta daga kari da ƙazanta. Za ka yi tsarkin dauɗa da tsarkin kari, ma'ana ka je ka yi ba haya, ka yi fitsari, to sai ka yi tsarki. In ka yi tsarki ka zo ka yi alwala, to sai ka zo ka yi ɗawafi. Wa saturul aura, da kuma suturce al'aura. Sai dai a ɗawafin farko kaga za ka sa ɗakin Allah a hagun ɗinka, za ka dinga zagaya shi haka, ba haka ake zagaya shi ba. In kama ce wani abun ɗakin Allah ne, to haka za ka dinga zagaya shi, ba haka ba. An gane ko? Kaga yana hagun ɗinka kenan. To damanka kuma ka faɗa damanka kuma sai ta fito waje. Dama kuma ka ɗaura zani, sai ka sako zanin mayafinka, ka sako shi ta ƙarƙashin hamatarka ta dama, sai ka yafa akan hamatarka ta kafaɗarka ta hagu. Kaga wannan abu da ko? A kuna gani a talabijin za ku ga alhazai kafaɗarsu a waje. Shine ita tsiba'i ke.
Muna ganin safar sari ne.
To henan ne kafaɗarka ake so ka fito da shi kan babu. Inda yanzu da akwai mutum he i wake ya abin nan ya tafi maka, amma yanzu wannan waken da zai kaka maka.
Waken suyan nan mai kwano ɗaya 5,000.
Sai dai irin waken Malam Sale in ba
Miliyan 10 fa ake magana.
Waken soya.
Miliyan 10 ake magana.
Maka?
Miliyan 10 ba.
Ba wa labari.
Ba labari ma.
Waken zaka noma Sai dai mai wake a fito in ba waken su ba ne ne kai.
Wa ja'alul baiti an yasarihi, ka sanya ɗakin Allah a hagun ɗinka.
Wa tawafu sab'atu ashwatin, ɗawafin kuma sau bakwai zaka zagaye ɗakin Allah, sau bakwai zaka zagaye shi. Ɗawafin zaka dinga zagayawa, kana zagayawa har sai ka yi sau bakwai. Dakilil masjid, cikin masallacin haramin. Wa kuruju jami'il badani anil baiti, kuma ya kasance duk jikinka babu wani sahi na jikinka a cikin ɗakin Allah. In ka yi ɗawafi ka ratso ta cikin ɗakin Allah, ɗawafin ka bai ba, saboda so ake a zagaya ba a shigar ta ciki ba. Wa salatu raka'ataini aqibahu, kuma za ka yi sallah raka'a biyu bayan ka yi ɗawafi. In kai ɗawafi ka zagaye ɗakin Allah, kana zuwa dama in ka zo ɗakin kaga yana daga hagun ɗinka, sai ka je ka wannan dutsen nan da ake hen nonon nan da ake cewa ko sanya Hajar al-Aswad nan, zaka je ka sumbace shi, sumbata za ka yi. In kuma cincirin da mutane yayi yawa, sai ka miƙa hannu ka taɓa. Idan taɓawar ma ba ka iya ba, sai ka miƙa hannu ka nuna. To daga nan za ka fara ɗawafi, sai ka dinga zagayawa. In ka zo saitinsa ka taɓa, in ka zo saitinsa ka taɓa ko ka nuna, har sai ka yi bakwai ɗin nan. In ka yi bakwai kuma sai ka je ka yi nafila. Wanda Allah ya yi sa a wannan gari ai suna jin daɗi ko?
Insha Allah.
Wa masnunatuhu khamsa, sunnoninsa guda biyar ne. Almashiyu shine tafiya. Tafiya ba gudu ba, sai dai a ɗawafin ƙudumi ne ake so ka ɗanyi gudu-gudu. Wata ƙabilul hajar al-aswadi bi fihi, sannan za ka sumbaci wannan dutsen inda aka ce ana shan nonon nan, ka sumbace shi da bakinka, ka ɗan tsotse shi da bakinka. Fi shautul awwal, a zagayen farko, in ƙadara, in kana da dama da za ka taɓa. Wanda ya ce ya je da zai taɓa da aka yi wance kalohi yake tafiya a kan jama'a, aka dawo da shi baya. Kuma ba dole bane ya kaje ka sha. To amma wani alhajin bai hannu na magani yake kamar ba a yayi bai je aikin hajji. Walamsun rukunin yamani, da kuma taɓa rukuni na dama fi awwal shauti, a zagayen farko. Shi ɗakin Allah ko kwana ne, kwanoninsa guda huɗu ne. To akwai kwana biyu da za ka taɓa, inda Hajar al-Aswad yake da kuma ɗaya rukunin. To nan in ka je za ka taɓa, sauran kuma biyun ba ka taɓa su ba. In ba ka samu damar taɓa, in ba ka samu ba, ka nuna. Waddu'a'u wassalatu ala nabi sallallahu alaihi, da addu'a da kuma salatin annabi, duk za ka yi yau. Warramlu lirrajuli fil ashwat thalatha ula, yace da ɗan yin gudu-gudu haka sauri-sauri a zagaye uku na ɗawafin farko, min ɗawafin ƙudumi, na ɗawafin shigowa Makka, shine za ka ɗan yi gudu-gudu sauri-sauri a zagaye ukun farko. Wa fawqal mashi, ya ɗan ɗara tafiya amma ba gudu ba. Wa dunal jari, ba gudu katakau ba. Kai ba kai gudu ba, kai ba tafiya kake ba, kai ba gudu kake ba. Sassarfa kenan ko? To haka ake so mutum alhaji ya yi, amma ban da mata. Su mata ba za su yi wannan ba. Saboda shi aikin in ka kalla za ka ga shi Makka kowa ai zuwa kuɗinsa ne ya kai ko? Yanzu kai da ka biya wajen miliyan 10, yaushe za ka je ka tsaya kai sakaci bai karɓu ba ko?
In dai kai ka biya kuɗin za ka alkinta ajinka.
Gaskiya.
To ko ba kai ka biya kuɗin ba ma, miliyan 10 ai ba ƙaramin kuɗi ba ne.
In dai mutum ya san muhimmancin zuwan kan gaskiya.
Yawwa.
Su suke sana mu zuwa mana.
Ai shekaran jiya akwai wasu mutane da suka musulunta. Ɗaya a Anace ya musulunta, ya dawo wani gari. Ɗayar ma mace ce ta musulunta. To suna zuwa daga wani gari ne, suna zuwa masallaci na karatu. To kullum ba su da keke. Kullum matar sai na biya mata kuɗin babur daga nan zuwa gurin 300. To ina aka sai, aka je aka saya musu babur lahadin rana ita jiya aka saya musu babur a kekuna. Keke fa mun ɗauka za a ce 30,000 ko 40,000. Da muka je siyowa keken guda ɗaya fa 98,000.
Ƙwaya ɗaya.
Ƙwaya ɗaya. Da kuma lokacin Goodluck. Ai ni ba na tsoron faɗa. Ai ba na tsoron faɗa. Ba tsoron wa zan ji. Lokacin Goodluck naira 70,000 ne Boska sabo dal. Ko? Boska da ƙyar yake kawo 80,000. A yayi tsada 80,000.
Highest ɗinsa kenan.
Kaga ai ba shekara 10 ba.
Gaskiya ba.
Amma yanzu kaga
Keke.
Keke ne 98,000 ɗin.
Yanzu dai.
Ƙarami na mata kuma aka sai 80,000.
Subhanallah.
178,000 haka muka siyo su guda biyu. Sai ka ce babur.
To yanzu wannan
Kaga ai abun hede addu'a ko?
Uku ma da ake ɗaurewa ko huɗu na noma su kai mutum, yanzu ba su kai ka Maka.
Za su je ba.
Ya ne ba su je ba.
Dai da shanu ake haɗawa a tafi. To yanzu dai gaskiya.
A yanzu sai ka samu shanu takwas ko 10 ƙarfafa. Kowanne kuma ya yi miliyan.
Za su haura.
In yayi miliyan ɗin ma ba za ka je ba.
Ai ba za ka je ba.
In miliyan 10 ne ma kuɗin ajiya ne.
Tunda kuɗin ajiya ne.
Miliyan 10 ma kuɗin ajiya ne.
Kuɗin ajiya.
Eh. Ba zo farahin ba tukun.
To malam, kawai za su gida masu hana mu zuwa.
Ai malam, mu lokacin da Goodluck ya kai aikin Maka 700,000.
Ƙwarai kuwa malam. Ƙwarai kuwa.
A kuɗu ba ma mun ce ɗan arniya ne baya son musulmi.
In ce ƙwarai kuwa an yi sa'a kawai.
700 ba.
700.
700,000 ya kai shi.
Ƙwarai kuwa ake cewa arne ne ba so a je.
Eh, amma duk waɗanda suka ba da kuɗin ajiya a lokacin Goodluck, Buhari yana hawa, aikin hajjin sai ya linka.
Sai suke ganin kamar kyauta su.
To waɗanda suka yi biya ma karɓe kuɗinsu suka yi.
Kuɗin yayi arha ana za a zuwa da yawa.
Wa mustahabbatuhu kathiratun minha. Mustahabban aikin haji suna da yawa, daga ciki tarkul kathir min qira'atil Qur'an, barin yawaita karatun Qur'ani, wa tarkul kalam, da kuma barin zance, wa inshadi shi'ri, ko rera waƙa. To malam, a can wace waƙa za ka rera yanzu a can? Kana gaban ɗaki kana waƙa, wace waƙa za ka yi? Wa inshadi shi'ri, ko rera waƙa, wa tarku shurbil ma, da barin shan ruwa. Ka ji malam kuma illa li adashin, sai dai in ruwa ce ta dame ka. Malam, ga zanzan ɗin kuma ka ce ba a kwankwaɗawa ko kuwa?
Malam ya tsara wurin.
Wali yukthir garibi, baƙo yawaita. Kai baƙo da ka je Makka, to ba nafila za ka dinga yi ba. Abin da ya kamata ka dinga yi shine ɗawafi. Shine wal yuksiril garibu min ad-dawafi. Baƙo in ya je yawaita ɗawafi zai yi ta ɗawafi, tunda nafila ai in ka zo gida ma ai za ka yi. Shi ko ɗawafi tunda aka ka zo duniya baka taɓa yi ba. Sai ka je kullum kai ta ɗawafi, kai ta ɗawafi, sai ka gaji. Saboda in ka tafi bai zama lallai ka dawo ba.
Da birni zuwa ki kuma.
Eh?
Wani gida wa ke zuwa ba.
Wai wasu ringun ɗakin Ka'aba suna kuka, wai me yake sa kuka? Ya ce ya cike cewa muna tunanin ko ba mu dawo, ya ce ku ne dai ba ku dawo, ni zan dawo.
وليكثر الغريب من الطواف فإنه أفضل في حقه من الركوع. Ya fi ruku'u da sujjada a haƙƙinsa, shi baƙo kenan. Wa yustahabbu liman jalasa fil masjidi, an so duk mutumin da ya zauna a masallacin Ka'aba kada ya juya mata baya. An ya tawajjaha ila al-Ka'abati wa ya kalli Ka'aba, ko ba sallah kake ba ka kalle ta. Wa tukrahu qira'atu talbiya fihi, an so an hana kuma yin labbaik Allahumma labbaik a ciki. Ai ka amsa ko? Da haka duk inda ka zauna sai dai ka kalli ɗakin Ka'aba, duk inda ka zauna. Ai ba za ka gaji da ganinsa ba ko? Sai mu tahi rukunin thalith. To akwai inda ba gane ba? To Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kare mu.
Wancan kuma ya je wai yana kuma iya ce plus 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 plus. Ko kuma da haka da ya dawo din yayi kuɗin.
Me?
An ce wani zai sai wai wata mace ko me zai iya kiran plus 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 plus.
Plus.
Kai jama'a, kuɗi kawai.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.